Ya aminta kuma ya biyo ni don ya zo ya ganka. Don haka kaga duk abin da yake so ina so, duk wanda nake so kuma shi ma yana so.
Gaskiya na ji daɗin hakan sosai. Kuma zan kasance mai biyayya a gare shi da mutunta shi. Na yi matuƙar jin daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ki tausaya, daure ki tausaya.
Da kin san yadda nake da baki ba wa kowa damar kula ki ba.
ba shi da
Da kin san yadda son ki yayi gini a zuciyata, da baki ba wa kowa damar ganin murmushin ki mai tsada ba. Son ki kaddara ne, ƙaunar ki jigo ne, rayuwa da ke nasara ne, rashin ki asara ne. Ke ce a zuciyata, ke ce a cikin jinina, ke ce dukkanin motsi da kuma zirga-zirga na. Ke ce a zuciyar Al'amin, ke ce farin cikin shi, ke ce ƙuruciyata kuma ke ce girmana. Na yi kuskure, babu shakka na yi kuskure da na kasa bayyana wa Siyama girman soyayyar da nake mata a cikin raina. Zan iya jure komai, amma ban da ganinta tare da wani. Zuciyata za ta iya fashewa.
Akan ta sai shan wuya nake.
Yaya, ina matuƙar son Siyama, kuma ba na fatan wani abu ya raba ni da ita.
Rayuwa idan babu ke.
Na gani daga yanayin walwalarka da waɗannan ɗinka, don na gani alama.
Walwala bata soma ba ma tukunna, sai lokacin da Allah ya sa na mallake ta, ta zama matata, ni kuma na zama mijinta. Yadi?
Kaina ne yake ciwo.
Waya yanzu jikin ne?
Wallahi kaina ne yake mugun ciwo.
Gaskiya dai ya kamata ka nema magani ka sha. Ka nema magani ka sha saboda abin yayi yawa.
Ba iya shan magani ba, har asibiti na je akan ciwon kana. Ban san menene yake jawo shi ba.
Yanzu idan na ce maka kallo na kake tuntuni ka sake baki ka sai ka ce shairi nake ma.
To ai shi kyakkyawan abu yana da daɗin kalla. Kuma kowa yana da buƙatarsa. Hallau kuma yana da buƙatar ya mallake sa.
Kai ko?
Ba wai haka ba ne ba. Ke kyakkyawa ce a duniyar kyawawa. Mai ado a duniyar masu tsafta. Hallau kuma son kowa ƙin wanda bai samu ba.
Za ka fara ko?
Ko na yi laifi ne?
A'a, har yanzu ba laifin da ka yi, domin kuwa ban ƙirƙiri kowane laifi ba a cikin zuciyata, domin zuciya da kaina duk ka mallake su. Kai, bara ma na faɗa ma. Farin ciki ita ce abokiyar rayuwata. Nishaɗi shine abokin firana, kuma ba don kowa ba don ka fa. Domin kuwa kai ne farin ciki na, kai ne ruhina, sannan kai ne sirrin zuciya.
Gaskiya kalamanki suna masifar saka ni nutsuwa. Matsawar zan kasance da wannan kalaman naki ina kasancewa da su a koda yaushe, baƙin ciki ba zai taɓa samun gurbi a cikin zuciyata ba.
Har ka kashe min jiki.
Daure ke tausaya, san ke bashi da so ne sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na sha azaba, sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama.
Juya baya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanki sai faman shan wuya nake so sirrin zuciya. So ne sirrin zuciya. Na aminta sai da ke ɗai zan yi rayuwa.
Cizon katifa.
Tsanani wuya zana jure kishin ruwa. Azabtuwa ta so ke damuna. Ya zan yi ne ki ga ne kina raina. Da san ki nake.
Alamin, na ka je?
Wallahi na je makaranta ne, anti.
Siyama ta zo neman ka ɗazu. Kuma ta daɗe a nan tana jiran ka. Ta ma kira wayar ka a rufe.
Caji na ne ya ƙare. Kuma wallahi ban ba da caji ba shine.
Alami. Amma dai baka gaya Siyama cewa kana son ta ba ko?
Ban gaya mata ba. Na je zan gaya mata shine take gaya min ita ma tana da wanda take so.
To me yasa baka faɗa mata ba? Saboda wannan kawai? Wato kai ka ƙummace ranka yi ta ɓaci kenan. To ta zo zuwan da ta yi kuma zuwa ta yi ta gaya maka an sa mata rana.
Rana?
Ai kuwa wata ɗaya kuma kacal ba?
Wata ɗaya?
Alamin! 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 Inna lillahi wa Alamin!
Alhaji.
Ya jikin nan shi?
Jiki alhamdulillah, kuma in Allah da za mu shawo matsalar abin da ke damun shi. In yana so ka biyo ni mu je ofis, akwai maganin da za mu yi. Amma Alhaji, garin ya kuka ba abin ya shiga wannan yanayi?
Doctor, gaskiya hankali na tashi yake. Ka gaya mun me yake damun Alamin ne?
Sakamakon binciken da muka yi na likitoci, mun gane cewa akwai wasu abubuwa da guda uku da suke damun Al'amin. Na farko, sakamakon tunani da yake yi a koda yaushe ya sakar mai hawan jini, wanda yanzu haka jininsa na hauhawa har ya kai 230 over 100.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
A sakamakon yawan tunani da yake baya samun yin bacci, ya kai ga zuciyarsa tana bugawa fiye da yadda ake so.
La ilaha illallah.
A sannan Alhaji, akwai abin da ya sa a cikin zuciyarsa wanda yake matuƙar ƙauna. Wannan shine silar shigarsa wannan yanayi.
Yanzu me abin yi?
Alhaji, guri ya riga ya ƙure mana. Ko da mun ce za mu mai wani aiki yanzu ba zai amfani ba, saboda yanzu haka zuciyarsa tana kumbura fiye da yadda ake so. To ya kai ga za ta iya kumburin ma da ba zai yi ta sace ba.
Ya farka cikin mawuyacin hali.
What?
Cikin mawuyacin hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Inna
Inna ilaihi raji'un.
lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Kan san ki yanzu na yo nisa.
Sannu. To, gaskiya bai taɓa min hirar wata budurwa ba dai tun da nake. Amma me saka tambaye na haka?
Gaskiya iya nazari na da na yi da binciken da na yi, akwai wacce yake so.
Gaskiya ni dai ban san wata da yake so ba.
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi
Dole akwai wanda yake so. Ko da kuwa bai faɗa wa kowa ba, bai bayyana ma kowa ya ji ba. Saboda wannan halin da yake ciki, soyayya ce silar shigarsa. Kuma idan da za mu samu wacce yake so ɗin nan ta zo kusa da shi, ita kaɗai ce in ta zo zai iya samun salama a jikinsa ya samu sauƙi.
Amma abu ɗaya da na sani, akwai wata ƙawa da yake da ita, ita ƙawar kusan al'amuran rayuwa gaba ɗaya tare suke yi. Ba mamaki tana da masaniya.
Ita ɗin ta za a yi mu samu ganin ta?
Wannan ba abu ne mai wahala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Al'amin.
Na sha, na sha, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Ga hannu na ki kama, don Allah karki juya baya. Na sha azaba, sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama, don Allah karki juya baya. Da ke kaɗai na saba.
Ya na ganki ana ai na yi tunanin kin tafi asibiti.
Anti, me ke faruwa?
Siyama, ba abin da yake faruwa. Ba komai.
Me yasa Al'amin ya liƙa hotunoni na a cikin ɗakinsa? Wani sirri ne kuke ɓoye min ke da Al'amin? Ki faɗa min don Allah me yake faruwa?
Siyama, mun yi magana da Al'amin, na mishi alkawari cewa ba zan faɗa kowa maganar da muka yi da shi ba. Shi yasa kika ji na ce ba komai. Amma kuma barin maganar matsala ne. Zai iya zama illa a rayuwar shi. Siyama, Al'amin ke yake so, ke ce muradin shi.
So sirrin zuciya.
Wani asibiti Al'amin yake? Wani asibiti?
Siyama!
Al'amin. Al'amin. Me yasa kake ɓoye min sirrin da ke cikin zuciyarka?
Ka sani duk abin da kake ɓoye min na san da shi yanzu. Na yi bincike da kaina kuma na gane duk wani abin da yake faruwa da kai. Abin da yake faruwa ba. Me yasa na Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke cikin zuciyarka ba? Me yasa za ka kushe min farin ciki na? Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke damunka ba? Ni wace irin mace ce da ba za ka fuskance ni ka gaya mana abin da kake ji a kaina ba?
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Ga hannu na ki kama, don Allah kar ki juya baya. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ki tausaya, daure ke tausaya. San ki ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi. So sirrin zuciya. Ƙaunar ki nake fari zazahirin so nake miki. Daure ni ma ki so na kare da ke bar ni kin ji masoyiya.
Ƙaunar ka nake a raina babu ranar da zan bari. Daure ni ma ka so ni kar da ka bar ni ka ji masoyina.
Da ke kaɗai na saba kuma da ke zan yi tarayya. Hannu na ke kama dan Allah kar ki juya baya. Koko na san ki gashi hannu na na riƙe masoyiya. Karki ce za ki bar ni komai tsanani duk wuya.
Karka
Karki guje ni da ke kaɗai na yarda. Kuma na yarje ke ce masoyiyata, hasken idaniyata, kuma a